Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sirrin da za mu bayar kuma, akwai wanda za ka ga yaro ne baya jin maganar iyayen shi, ko kai kana da wani yaro kana yi masa magana baya saurarar ka, baya jin maganar ka kwata-kwata, ba ma ya saurarar ka. To insha Allahu akan wannan sirri zan bayar, kuma sirri ne mai sauƙi wanda za ka mallaki yaronka ko wani dai wanda kana da iko da shi amma kuma baya jin maganar ka. To ka ga a nan an samu matsala, kuma kana buƙata ya ringa jin maganar ka. To ka ga kana da buƙatar a ce ka yi masa wani abu kenan, tunda ba cutar da shi za ka yi ba, abu ne wanda za ka mai domin ya dinga jin maganar ka. Za ka nemi dabino guda bakwai. Akwai wata sura a cikin Alƙur'ani cikin izin ƙuluhiyya, wato ta can ƙasa ma take kenan. Halati alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an mazkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu. Kar ka ƙarasa sami'an basira ɗin. Wannan na mana karatu ne a ƙira'ar Warsh. To kai ya danganta daga ƙira'ar da kake karantawa, in Hafs in ma Warsh, to duk ƙira'ar da kake karantawa dukka ka yi da ita. Ƙur'ani Ƙur'ani ne, dukka mun yi imani da su. Halate alal insani hinu minad dahri lam yakun shay'an mazkura inna khalaqnal insana min nutfatin namshajin. Kaga wasu cewa za su yi min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu. To kar ka ƙarasa sami'an basira ɗin. To duk ƙira'ar da kake karantawa ka yi da ita. Allah ya amsa mana. Za ka karanta zuwa faja'alnahu, sai ka tofa a jikin dabino ɗaya. Ka ƙara ɗaukan wani, shi ma ka karanta ka tofa a jikin dabino ɗaya. Amma fa ka sani yanayin yadda kai za ka iya, idan ka ga dama duk dabino ɗaya idan ka ɗauka, in ka karanta halati alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an mazkura inna khalaqnal insana min nutfatin namshajin nabtalihi faja'alnahu, sai ka tofa tuf, ka ƙara maimaitawa ka tofa a jikin dabino ɗayan nan da ka ɗauka, ka ƙara tofawa sai ka yi bakwai. A na ƙarshen bakwai ɗin in ka ce faja'alnahu sai ka ƙarasa sami'an basira. Ina fata ana fahimta na. Ka gama da shi sai ka ajiye, sai ka ɗau dabino na gaba, shi ma za ka tofa mai ƙafa bakwai. Kar ka ƙarasa sami'an basira sai a ta ƙarshe, sai ka ajiye shi. Na uku ma ka ɗauka, shi ma kar ka ƙarasa sami'an basira sai a ta ƙarshe. A taƙaice dabino bakwan nan kowanne sai ka tofa mai ƙafa bakwai bakwai. Sai a tofa na ƙarshe za ka ƙarasa sami'an basira. To insha Allahu wa'innan dabino guda bakwai ɗin shi za ka ba wa ya ci. Shi za ka ba wa ya ci. Insha Allahu wannan yaro ko wannan mutumi za ka juya shi yadda kake so. Insha Allahu. To ya zamanto kuma kana iko da shi, kar kuma a zo a yi wa wanda za a cutar da shi. To Allah ya taimaka mana.